Kyau a lahira insha Allah ta'ala. Kamar koyaushe muna tare da malam kamar yadda na faɗa a kan kalla, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To malam, mun karkare abubuwa da yawa a baya.
Na'am.
Su magana akan qardul hasan, su magana akan riba da sauransu.
Na'am.
Ban sani ba, kamar da al'adar shirin ta saba, malam kai kake ba mu abin da za a tattauna kuma mu bi mu ga menene a cikin wannan.
Gaskiya ne.
Musamman a yi mana matashiya da aya cikin Alkur'ani kuma mu bi ta mu ga abubuwa na fa'idoji, umarni ko hani.
Na'am. Na'am. Mm.
To ban san yau da me za a ce ba.
To yau alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau insha Allahu ta'ala maudu'inmu na rayuwa da Alkur'ani zai taɓo wani babban al'amari wanda yake wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta samu ta goma shi saboda wannan al'amari ɗin.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan maudu'in shine al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar.
Umarni da kyakkyawa kenan.
Umarni da kyakkyawa da kuma yin hani da gabarin mummuna.
Gaskiya ne.
Matashiyar kuma wadda take nuna ta gomashin da aka yi wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda wannan maudu'in shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Sai aka ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar.
Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Na'am. Suratul Ali Imran.
Ma'ana kun kasance fiyayyun al'umma waɗanda yake aka bayyanar da ita ga mutane. Me isa? Saboda kuna umarni da abu mai kyau, kuna hani akan abin da yake mara kyau.
Na'am.
To wannan shine maudu'in da insha Allahu ta'ala za mu taɓa shi, kuma na tabbata watakila maudu'i ne mai faɗin gaske.
Akramakallah, Allah saka da alheri. Ƙwarai da gaske, maudu'i ne mai faɗin gaske, kuma sannan yana da matuƙar muhimmanci in muka kalli halin da ake ciki a yanzu.
Na'am.
Kusan ga za ka kamar al'umma ta riga ta yi nisa ko ta yi sanyi dangane da umarni da kyakkyawa.
Sosai.
Amma kamar yadda yake a al'adar mu cikin wannan shiri, za mu so mu ji menene shi ma'aruf ɗin ko meye munkar ɗin.
Na'am, na'am. Eh. To, kamar yadda al'ada ta gudana cewa koyaushe muna ɗaukan kalmomin na Larabci tun da dama rayuwa muke da Alkur'ani.
Na'am. Da Alƙur'ani ƙwarai da gaske.
Sai mu gani menene asalin kalmar, daga nan kuma sai mu shiga bayani a kansu.
Ma'aruf.
Don haka kalmar ma'aruf, idan aka ce al-ma'ruf a wajen masu luga da al'urf, kamar inda Allah yake cewa khudhil afwa wa amur bil urfi, kusan abin nan ɗaya ne.
Na'am. Na'am, wa suratul Araf, na'am.
Yawwa, eh, ɗaya. To shine duk abin da rai ko kuma zuciya ta san shi ta gamsu da shi na alheri kuma ta nutsu da shi.
Na'am, shine ma'ruf.
Eh, ta san shi ta yadda da shi in dai alheri ne kuma ta nutsu zuwa gare shi.
Na'am.
Shine abin da Allah Maɗaukin Sarki yake faɗa wa sahibuhu ma fi dunya ma'rufan.
Ma'rufa.
Ma'ana ka yi wato zama da su iyaye kenan rana a duniya ta hanyar da zai zama misali alheri ne da zai zama zuciyarka ta kwanta da wannan abin kuma ka nutsu zuwa gare shi.
Na'am. Masha Allah, na'am.
Yawwa, saboda haka duk abin da yake, in ji malamai na lugha kenan, duk abin da kake ganin mai kyau ne na ayyuka da kake aikatawa kuma jama'a ma suka yarda da wannan abin nan ɗin, to shine ake ci kiransa ma'ruf.
Sunansa ma'ruf.
Eh, shine ake kiransa ma'ruf.
To munkar ɗin.
Shi kuma munkar, abin da ake kiransa munkar shi kuma daga nukur ne.
Na'am.
Ma'ana nukur abin da ake nufi a wajen abin nan shine mutum ya zama mai abin nan dila, mai dabara, mai wayo, mai kuma kaifin abin nan.
To, shi ne nukur.
Shine asalin kalmar.
To akwai ayat da take shay'in nukra ko shay'in nukra.
Annukur wan nakra. Eh. Yawwa, ka ga ma'ana ka ɗan yi waɗansu dabaru, ka ɗan yi wani abu wanda yake wanda ba su ya kamata a ce ba, ma'ana baka bi hanya ɗoɗar ba.
Eh. Na'am.
To in aka ce abin nan, wannan asalin kalmar kenan.
Na'am.
Amma aka ce inkari, ya yi min inkari.
Ko munkar.
A inkari ɗin ma kansa daga kalmar abin nan munkar ɗin yake ai.
Ko inkari, shi inkarin. Nukur ɗin ne.
Ma'ana ya yi min inkari, ya musa min ko kuma ya ja da ni akan waɗansu abubuwa misali da suke.
Kusan da Hausa ma inkari ake.
Inkari ake cewa, ma'ana ya ja da ni akan wannan al'amarin.
Eh. Na'am.
Kamar yadda kuma idan aka ce misali na kira, yana ɗaya daga cikin kalmar da ake faɗa, na kira.
Na'am, nakira.
Eh, na kira wajen masu karatun luga za su fahimce shi sosai da sosai.
Luga ko? Eh.
Shi ne misali ya zama abu ba a san shi ba.
Abin da ba a san shi ba. Huwa nakiratun la ya ta'arraf.
Eh, gaskiya tunda
Ma'ana shi abin da nakira ne, ba wanda ya san shi, ba yadda yake.
ƙwarai ƙwarai kuwa.
To shi kuma nakira saɓanin ma'arifa ne.
Gaskiya ne.
An nakira wal ma'arifa.
Eh,
Nakira shine suna wanda yake gamamme, wanda yake ba a riga an ce, kamar a ce wani yaro, kaga ba a faɗi kowane yaro ba ne, kaga ya zama nakira.
gama gari. Ya zama na kira.
Amma aka ce yaron, ya zama kuma ma'aruf yanzu, ma'ana ka san shi, na san shi.
Ya zama ma'ruf. Gaskiya ne.
To wannan shine abin nan. Saboda haka wannan asalin kalmar kenan a larabci, a wajen wato harshen Larabawa.
Na'am. Na'am.
Eh. To sai wannan mun gama da ɓangaren abin da ya shafi luga.
Luga.
To saura kuma ɓangaren abin da yake ya shafi shari'a. Tunda dama muna magana ne akan al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, ya za mu rayu da alqur'ani.
Na'am. Wa nahyi anil munkar. To yanzu kaga za mu san su gaba ɗaya a shari'a.
To kaga yanzu dole ne mu san yaya shari'a ita kuma take abin nan. Shine malamai suke cewa shi ma'ruf suna ne wanda ya tattare duk wani abin da aka san shi na yin biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki da kuma neman kusanci zuwa gare shi da kyautatawa zuwa ga mutane.
Na'am. Na'am.
Kaga me suna gamamme ga duk abin da Allah biyayya ce ga Allah Maɗaukakin sarki, neman kusanci ne ga Allah Maɗaukakin sarki, kyautatawa ce ga mutane, da kuma duk abin da shari'a ta ce wannan abin taso shi.
Mm. Na'am. Duk wannan ma'ruf ne, duk ma'ruf ne.
Eh, wannan shine ma'ruf.
Mm. Mm.
Shi kuma munkar shine duk abin da shari'a ta ce wannan abin mummuna ne. Kaga koyaushe muna mai alakanta abin da shari'a. Duk abin da shari'a ta ce mummuna ce, mummuna ne, munkar ne. Duk abin da ta yi haramta munkar ne. Duk abin da ta hana ta ce kada a yi munkar ne.
Na'am.
Kaga shari'a kenan wannan ɓangaren.
Na'am.
Na haka za ka iya ɗauko abubuwa da yawa ka ajiye a ƙarƙashi. Saura me al'amru bil ma'ruf ɗin? Al'amru bil ma'ruf ɗin shine ka shiryar da mutane zuwa abin da yake misali zai tseratar da su. Ka hana su akan abin da yake bai yi daidai da shari'a ba.
Na'am.
Ka umarce su akan abin da yake zai kai su tudun mun tsira, kamar yadda ake faɗa.
Haka ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Tudun mun tsira. Ka hana su shine ya nahyu anil munkar, shine ka hana su abin da yake ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba, musamman a shari'ance.
Mm.
To shine abin da ake nufi, shine al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar.
Wannan shine ake nufi da al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar.
Eh, a ɓangaren larabci da kuma abin nan.
A ɓangaren Larabci yanzu mun ji ma'anarsa da ɓangaren shari'a.
Eh.
Akramakallah, menene hikimar kawo shi al'amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar?
To ma'ana kamar mai isa ya zama shari'a ta ajiye, ma'ana ta ajiye shi ta abin nan.
Ta kalle shi, ta ajiye shi ƙwarai.
Muka duba za mu ga cewa Allah Maɗaukin sarki yana da shari'o'i da yake ajiyewa da kuma hukunce-hukunce wanda yake su waɗannan shari'o'i ɗin da kuma hukunce-hukunce ɗin, za mu ga cewa duk waɗansu waɗanda yake suke fasikanci ba za su tafi tare da waɗannan hukunce-hukuncen da shari'o'i ba.
Mm.
Duk waɗanda suke suna farar da wani abu sabo wanda yake babu shi a addini ba za su tafi da waɗannan hukunce-hukuncen ba.
Na'am. Mm.
Waɗanda suke bin soye-soyen zuciya ba za su tafi da waɗannan hukunce-hukuncen ba. To haka shari'a take.
Na'am.
To sai ya zama Allah Maɗaukin sarki ya zama ya turo da wannan shari'a ɗin wanda yake mai haske, ta yadda zai zama ta gusar da duk wani abu wanda yake munkari, ta gusar da duk wani abu wanda yake ɓata ne ko kuma tsiya, mana abu na mama halin tsiya ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
To shine sai ya zama Allah Maɗaukin sarki ya turo waɗansu jama'a waɗanda yake su ne za su yi irin wannan abun nan. Sai ya shar'anta me a umarni da abu mai kyau da hana abu wanda yake mara kyau.
Mm.
Yasa za ka samu cewa wani jahilci ne yake damunsa, sai waɗansu mutane Allah ya turo su masu umarni da abu mai kyau da kuma hani akan abu wanda yake mara kyau, su sai su koyar da shi, sai su tseratar da shi daga wannan jahilcin, duhun jahilci ɗin.
Mm.
Wani za ka samu cewa misali ya faɗa ne igiyar shaiɗan, ma'ana tarkon shaiɗan, su kuma waɗannan masu umarni da hani sai ya zama sun fito da shi daga wannan tarkon.
Mm. Mm.
Wani za ka samu cewa sha'awarsa ce ta ja shi, su kuma sai ya zama sun tseratar da shi daga wannan.
Ta ja shi.
Wani za ka samu cewa ya ƙirƙiro wani abu ne wanda yake babu ita a shari'a, sai su kuma masu umarni da hani da abin nan akan abin nan, umarni mai kyau da abu mara, da hani akan abu mara kyau, sai su dawo shi kan haske na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Haka ma mai sabo, haka ma kafiri da dai sauransu. Za ka ga cewa waɗannan abubuwan duka, to waɗannan su ne kamar hikiman da Allah Maɗaukin sarki ya sa aka samu wato ita Shi umarni da kuma hani akan abin da yake mummuna.
Umarni da kuma hani da mummuna. Allah saka da alkhairi akan kallon muna godiya da wannan gudunmawa da ake ta ba mu akwai yaushe ba tare da an gajiya ba.
Na'am.
A yan uwa masu kallon da sauraron mun ɗauko gaba kuma ga lokaci yana nema ɗaga mana hannu, za mu je hutun rabin lokaci, in mun dawo sai mu ɗora ta da lokaci tare da shirinmu na ainihin wato rayuwa da Alƙur'ani.
Na'am.
Kafin mu je hutun rabin lokaci muna tattaunawa dangane da al'amru bil ma'ruf da kuma annahi anil munkar. A karmakon an mana bayani dangane da hikima ta kawo shi umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna.
Na'am. Na'am.
Da tambayar da zan so in ko in a warware wa mata al'umma bambanci tsakanin da'awa, umarni da kyakkyawa, hani da mummuna, jihadi.
Na'am. Na'am. Mm.
Duk waɗannan ababe ne kusan da zaka ga suna tafiya kamar to me bambanci tsakaninsu?
Mm. Tana tafiya tare kafaɗa da kafaɗa. Gaskiya ne. Ita da'awa, idan aka ce da'awa, ka kira kenan ko? Wato muna faɗa ne da kalmar Larabci.
Da'awa ƙwarai kuwa.
Yauwa, kamar kira kenan. Ita kamar koyar da mutane ne hanyoyi na alheri.
Na'am, da'awa.
Sawa'un sun yi wani abu wanda yake abun nan yake buƙatar a yi musu, a ja hankalinsu ko ba su yi ba.
Na'am.
A'a, kana nuna musu hanyoyin da za su bi da za su kai su gaci ne.
Ita da'awa.
Eh, ashe za ka samu cewa limamai misali suna yin huɗuba. Huɗuba nau'i ne na da'awa. Kaga ai ba za a ce misali abin nan wai dole ya zama ana so misali ya zama an watakila wani ya ɗan kauce ba ne, ba dole ba ne ya zama haka.
Kauce.
Zai iya kasancewa duk hanyoyi hanyar da suke bi lafiya lau take.
Lafiya ƙwarai ne.
Amma dai kana so misali ya zama sun samu wato zuciyarsu ta nutsu da addini, wato sun saurari wannan abin su ansa wa kira na Ubangijinsu. To wannan shine da'awa asali.
Na'am.
Ma'ana nuna wa mutane hanyoyi na alheri wanda za su bi su ya zama sun gaisu gaci. Yi musu wa'azi don ya zama zukatansu ya zama sun samu taushi a zuciyarsu.
Na'am.
Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah.
Wa qulubuhum ila dhikrillah. Na'am.
Eh, irin wannan. To wannan shine da'awa.
Na'am. Na'am.
Wannan kaga mataki na farko kenan. Mutane kamar misali ka ɗauke su babu wani abu da ya faru gare su, za ka iya musu da'awa. To sai ya zama an samu waɗansu wanda su kuma taƙadaranci suke, yawa suna kauce layi da waye da sauransu.
Sun kauce layi.
To abin da ya kamace su shine me? Al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar.
Na'am.
Dan me a dawo da su kan hanya, kan turba ta gaskiya wanda suke kai can baya. Ya zama kuma an gusar da su daga kan wannan abin da Allah maɗaukin sarki baya so ɗin.
Na'am. Na'am.
Kaga step na biyu kenan ko? An samu waɗansu waɗanda yake sun gurɓace, to su sai a yi ƙoƙarin dawo da su kan hanya.
Ƙwarai. Sun kau sun
To shine al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. To sai ya zama su waɗannan wanda ake ƙoƙarin dawo da su kan hanya ɗin
Wanda suka kauce.
sun ƙi yadda.
To.
Wannan da'awar ba ta yi amfani ba. Al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar bai musu amfani ba.
Bai amfani ba.
Kai ma ƙari akan wannan suka ce ma sun sa kafar wando da shi musuluncin. Sun yi fito na fito da shi musuluncin ma gaba ɗaya.
Na'am.
Za su tsaya duk wani abu wanda yake na haɓakar musulunci ɗin sai sun toshe shi.
Na'am.
Ko kuma su saci mutum abin nan ta yadda zai zama misali ba abin suka ma'ana kafa kawunansu a matsayin cewa su ne shugabanni na ɓata, su ne shugabanni na ɓarna, su ne shugabanni na kafirci misali.
Gaskiya.
To ya za a yi kenan? In kana so yanzu waɗannan ya za ka yi ka fuskance su? Za ka fuskance su ne ta hanyar jihadi kaɗai. Ta hanyar jihadi.
Na'am.
Kaga step guda uku kenan. Na farko, waɗancan shiryar da su kake yi hanyoyi, ba dole wani abu ya faru a gare su ba.
Da'awa. Haka ne.
Sai ya zama an samu waɗansu waɗanda yake su kuma sun bijire, suna ganin cewa wannan abin nan suka riƙa yin abubuwa na takaddaranci.
Marasa kyau.
To dan ƙoƙarin dawo da su shine al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Sai ya zama sun ƙi yadda su dawo ɗin, kai har ma sun ma zama ƙarfan ƙafa ga addinin musulunci, suna fito na fito da shi.
Za su yi fito na fito ko suna fito na fito.
Me ya kamace su wannan? Jihadi.
Jihadi. Na'am.
Shi yasa suka ce duk waɗannan farilla ne guda uku wanda kowanne da akwai hanyoyin da ake bi, akwai tsarukan da ake bi da kuma ɗabi'ar yadda ake. Da haka mutum kada ya cakuɗa tsakaninsu.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma akwai wani abu mai kyau da ya kamata a ce mun kawo shi a nan wajen.
Na'am. Na'am.
Me bambanci tsakanin saɓo da kuma munkar?
To.
Ma'ana aikin saɓo da kuma munkar
Ba abu ɗaya ba ne ba?
ba abu guda ɗaya ba ne.
To.
Saboda abin nan munkar zai iya zama ba saɓo ba ne.
Munkar.
Eh, zai iya zama ba sabo ba.
Na'am.
Ta kenan in muka ce misali munkar ya ƙunshi sabo da abin da yake ba sabo ba, zai iya kunsar wannan gaba ɗaya.
Na'am.
Ya fi kalmar sabo faɗi.
Faɗi.
Shi yasa ake ce annahyu anil munkar. Me dalilin misalinsa?
Na'am.
Sai ka ga ɗan ƙaramin yaro yana shan giya. Sabo yayi?
Munkari.
Aha, saboda an ka ce sabo yayi kenan ya zama mukallaf kenan.
Bai kai ba, bai kai bai zama mukallaf ba.
Bai kai lokacin munzalin da zai zama yayi sabo ba.
Gaskiya ne.
Ko ka samu mahaukaci yana shan giya, me yayi?
Kaga munkari ya kai.
Munkar yayi, amma ba sabo yayi ba.
Saboda ba littafi ma shi a kansa.
Yawa, babu littafi a kansa, da shi da sabi din gaba ɗaya rufi alƙalamu an abin an sabi wa anil majnun.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, to sai ya zama kamar yanzu misali ba ana yawan samun rigingimu ba tsakanin a ce misali manoma da makiyaya. Me yasa ake samun rigimar?
Eh, ƙwarai kuwa. Rashin fahimta.
Eh, amma rashin fahimta ta me take faruwa yawanci?
Ta munkari ne, aikata zalunci ne ko wani.
A ina nufin me yasa ake samun rikicin tsakanin makiyaya da manoma?
Na'am.
Asali menene yake jawo rigimar? Ba su abin nan din ba, dabbobin su shiga su yi wa yawa, su shiga gonar mutane su yi musu barna.
Sun shiga cikin gonar mutane ba? Ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai da gaske.
To dabba da za ta shiga ta yi barna, ita sabo ta yi?
Ita wannan bata san me, bata san ma me ta yi ba.
Za a rubuta mata sabo? Ba za a rubuta mata sabo ba, amma abin da take yi din kuma munkar ne.
Ba ruwanta.
Abu ne wanda ba za a yi shiru a daga ana ji ana gani abin ya riƙa faruwa ba.
Kenan munkari shi ya kan fita ma daga mutane, dabbobi ma za su iya aikata munkari.
Yakan fita ma daga mutane, wanda su kai ke munkari.
Ƙwarai.
Saboda yanzu ka bar dabba tana cinye maka gona, kai kuma wani abincin zaka ci?
Gaskiya ne.
Kaga munkar ne. Saboda haka akwai bambanci tsakanin ma'asiya da kuma abin nan, wato sabo da kuma munkar.
Munkar. Na'am.
Yawwa, munkar ya fi faɗi, inda yana shiga duk abubuwan da yake ma ake ganin cewa za a iya abin nan ɗinsu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am.
To yanzu akramakallah, menene muhimmanci dangane da shi umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna?
To wannan lokuta ai babba ce. Sai dai kawai a kalle ta kawai a ɗan shafa abin nan ɗinta a wuce.
A taɓa abin da ko murura kiramu ne?
Yawwa, in ba haka ba ai kaga wajibi ne na shari'a wanda yake al'ummar musulmi in dai ta ansa sunanta musulmi, ba yadda za a yi ta ci gaba da gudanar da harkoki na musulunci ba tare da abin nan al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ba.
Na'am. Umar al'amru bil ma'ruf. Na'am.
Tare suke tafiya da shari'a, tare suke tafiya kafaɗa daga faɗa.
Mm.
Dan shi yasa ma wato ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, al-Imam al-Ghazali, yake cewa al-qutbul a'zam fi din. Na aka ce al-qutb ana nufin wato kamar misali abin nan kamar wani dirka, wani ginshiki wanda ya fi kowanne girma a addini shine al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar.
Ginshiƙe ko tushe. Na'am.
Ba dan al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ba, da ba za a aiko annabawa ba.
Gaskiya ne.
Dan sa aka aiko annabawa.
Gaskiya ne.
Yake cewa da ba dan shi ba, ba wani addini da zai tsaya. Ba zai yiwu a ce misali an yi addini babu al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ba, ba zai yiwu ba.
Umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Ko da musulunci ko ba musulunci ba.
Ko ba musulunci ko musulunci ko ƙwarai kuwa sosai.
Dole akwai umarni da kyakkyawa, akwai hani da mummuna.
Kuma sannan idan ya zama babu umarni da abu mai kyau da hani akan abu wanda yake mara kyau, to gaba ɗaya gari ma tashi yake daga aiki.
Tabbas.
Dan maɓarnata su ba wai iya ɓarnar karan kansu ba ne, har inda suke rayuwa ɗin ɓarnar tasu take gudana.
Gaskiya. Mm.
Idan ya zama aka yi shiru suna ɓarnar, suna ɓarnar, suna ɓarnar, to wata ran gaba ɗaya ɓarnar garin zai ci, ba wai iya kansu zai tsaya ba.
Gaskiya ne.
Zai cinye su ne gaba ɗaya. To kaga wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, wannan kaga ɓangaren ma rayuwa ta duniya kenan.
Mm.
Abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa yana ɗaya daga cikin sadaka mutum ya yi umarni da abu mai kyau, hani wa amrun bi ma'rufin sadaka wa nahyun anil munkari sadaka.
Ƙwarai. Mm. Sallallahu. Sadaka.
Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa.
Mm. Sallallahu alaihi.
Saboda haka yana ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukaka darajar mutum ya kuma sauke, wato ma'ana ya ƙara masa abubuwa kyawawan ayyuka, tunda an ce sadaka ne.
Mm. Na'am.
Idan ya zama gari gaba ɗaya suka ce su ba za su yi umarni da abu mai kyau ba, ko ƙauye ko karkara suka ce ba za su yi amari da abu mai kyau ba, Ko ba za su yi hani akan abu mara kyau ba, za a yaƙe su.
Na'am. In ba suka ce ba su yi ba.
Eh.
Saboda
Saboda sun bar wani abu wanda yake alama ce daga alamomin musulunci, sun yi wurgi da ita. Aisha za mu ga yasa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya kai hari gari, in misali da sassafe ne, sai ya saurara ya ji za a yi kiran sallah a garin.
Mm. Na'am.
Idan aka yi kiran sallah ba zai yaƙi kiran ba, saboda ya ji wata alama daga alamomin musulunci kenan da musulmi a ciki.
Mm.
To haka umarni da abu mai kyau da hani akan abu wanda yake mara kyau.
Mm.
Idan ya zama gari suka ce kwata-kwata ba za mu yi wannan aikin ba,
Sun yi laifi.
to za a yaƙe su. Shi yasa malamai suke cewa fardu kifaya ne.
Yanzu kusan abin da muke kalla ko muke fuskanta dangane da matasa yanzu da yawa, za ka tarar wato suna ɗauko wasu ara su yafa.
Na'am. Na'am.
Za ka ga suna cewa "This is my life", ko kuma a'a su a barsu su yi rayuwarsu yadda suke so, ko a'a su ba wani abu da zai zo ya takura musu in ma ka umarce su da kyakkyawa ko ka hane su da mummuna, su ka shiga cikin rayuwarsu ka takura musu.
Mm. Mm. Ka shiga privacy nasu.
Me kuma a ƙoƙarin haka za ka ga kamar hukumomi, wasu daga cikin hukumomi suna ƙoƙarin su mara irin waɗannan baya dangane da cewa ai suna da right su yi wannan kaza da sauransu.
Eh, to ai idan ka duba, in ka duba za ka ga cewa waɗannan tsare-tsaren ai ba su ne tsare-tsaren da musulunci shi kuma ya gamsu da su ba.
Abin da dama nake so in linkin kenan, menene za shari'ar musulunci za ta kalli da wannan, kuma wani irin jan hankali za a wa mutane da wannan?
Yauwa, yawanci mutane da suke cewa waɗannan abun nan ai babu wani right ko kuma 'yanci da za a ce misali saki babu ƙaidi.
Mm, gaskiya.
Kawai kana da 'yanci, babu irin wannan 'yancin.
Mm.
Dole ne ya zama inda ba don haka ba, da duk wata doka da za a ajiye zai zama ya shiga hurumin waɗansu ɓangarori na mutane ne, kaga kenan an shiga 'yancinsu.
Babu 'yanci. Mm.
Da zai zama har gwamnatoci ma ba su da dokoki.
Wato, mm. Wato babu 'yanci saki ba ƙaidi.
Babu. Kuma har su waɗanda suke faɗa cewa mai privacy ko waye da sauransu ɗin, ai ko menene da za a yi maka ya danganta da yadda al'amarin misali kake kallonsa.
Mm. Eh, yana da limit.
Eh, yana da limit.
Mm, gaskiya ne.
Yanzu misali in kana tafiya a kan hanya, ka zo daidai inda danja ta nuna ja, tsayawa za ka yi ko kuma wucewa za ka yi?
Tsayawa za a yi.
To saboda Allah ba a shiga rayuwarka ba?
Gaskiya ne.
Eh, an shiga rayuwarka ai.
Gaskiya ne. An shiga.
To an shiga rayuwarka, to kaga amma me wannan shiga rayuwar taka sai ta rayuwarku ne gaba ɗaya kuma. To haka al'amarin yake.
Gaskiya ne. Saboda sai da ita za a zauna lafiya.
Sai da wannan tukuna sannan mutum zai zauna lafiya sosai.
Gaskiya ne. Allah saka da alkhairi. Malam, muna godiya da wannan gudunmawa da ake ba mu ƙwarai da gaske.
Barakallahu fikum.
Yan uwa masu kallon da sauraron mu, lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu tun ɗazu.
Masha Allah.
Kusan mun shiga cikin ta bakin yan abin nan, wato injury time.
To masha Allah.
Wato to muna godiya insha Allah, amma dai wannan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ba za mu dakata a nan ba. Za mu ƙara masa ina ga ko da shiri ɗaya ne a karmakalla don mu zama an ƙarƙare abubuwa da yawa insha Allah ta'ala. A madadin malam.
So assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To ni da na gabatar Habibu Usman Mamman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.